Zai buƙaci cewar kai ma za ka zo za ka ba da shaida. Kawai shi ne abin da nake nema a wajenka.
To, yallaɓai, amma ni da Allah da yadda za a yi. Dan Allah ko sunana a kotun nan kar a sa, ballantana an zo ba da shaida. Wallahi ni nan ɗin ma ba daɗin gurin na ji, ballantana kuma kotu. Dan Allah yallaɓai, ka yi yanda za a cire sunana.
To ai sahabi,
Sabiu.
To ai Malam Sabiu, ai ambata sunan naka a kotun ma shine ya ba da damar da har za ka fita. Domin su wanda ake tuhuma an kama su kuma mun tabbatar cewa kai mutumin kirki ne. Saboda haka wannan ba wata damuwa ba ce. Insha Allah za ka yi fita.
To, ranka daɗe, yanzu kana nufin zan iya tafiya?
Eh, ka iya tafiya.
To, na gode, na gode, Allah saka da alheri. Yallaɓai, abin da ka yi mun Allah Ubangiji ya biya ka. Amma hakika ka taimaka min ganin cewar ban da kowa sai Allah sai kai. Ka dafa min ba tare da 'yan uwana sun zo ko wani ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka ba. Ka dafa min ganin cewar ka tsaya ka jajirce sai da ka fito da gaskiya. Na gode, Ubangiji Allah Ubangiji ya buɗa maka kai ma. Ya sa ka baka. Dan hakika inda haka aikin ɗan sanda yake kamar yadda kake, to da yawa na tabbata a cikin al'umma za su riƙa rububin shiga cikin aikin. Saɓanin yadda mutane suka ɗauka ko suke zargin 'yan sanda da cewar gaba ɗaya babu na kirki. Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode. Zan dai iya tafiya?
A za ka iya tafiya.
Na gode, na gode yallaɓai.
Kuma idan Allah ya sa a cikin 'yan uwa.